Yanzu haka dai jira ta ƙare, ta tabbata cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike da sunan Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai zama masa mataimakin gwamnan Kano bayan murabus ɗin Kwamar Aminu Abdulsalam. Amma akwai muhimman batutuwa da za mu duba. Na farko, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki tsawon lokaci saɓanin yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya lokacin da mataimakin gwamnan ya murabus, inda ya maye gurbinsa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da kai ruwa rana ba. Abu na biyu shine, wane ne Murtala Sule Garo? Murtala Sule Garo ɗaya ne daga cikin matasan 'yan siyasa da tauraruwarsu take haskawa a jihar Kano saboda wasu ɗabi'u da halayya da makusantansa da kuma biyansa ke bayyanawa. Murtala Sule Garo ya zama mashahurin ɗan siyasa cikin ƙanƙanin lokaci ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya bashi kwamishinan ƙananan hukumomi. Murtala Sule Garo ya taka rawa sosai a gwamnatin Ganduje. Babban rawar da ta taka kuma ta sa shi ya ƙara yin suna shine zaɓen shekara ta 2019, inda Murtala Sule Garo ya hoɓɓasa wajen canza sakamakon zaɓe, inda ake zargin cewa ya yaga takaddun sakamakon zaɓe a mazaɓar Gama, wanda saura ƙiris, kamar yadda magoya bayan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na wancan lokacin ke bayyanawa, a bayyana su a matsayin waɗanda suka samu nasara, kuma ɗan takararsu Injiniya Abba Kabir Yusuf zai samu nasara akan tsohon gwamna Ganduje. Babban darasi a nan shine Murtala Sule Garo da shine 'yan Kwankwasiya suke zargin cewa ya jawo musu inconclusive, wanda hakan ya baiwa Ganduje damar ɗarewa a karo na biyu. Yanzu haka shine zai zama mataimakin gwamna na Abba Kabir Yusuf muddin dai majalisar dokokin Kano ta tantance shi. Shine dai Murtala Sule Garon nan da ya taka rawa sosai wajen ganin cewa an murƙushe tsarin Kwankwasiya, musamman a lokacin da Kwankwasiya suke tsananin ƙishin ruwan samun mulki a jihar Kano. Wani babban abin darasi da za ku gane cewa siyasa ba ta da tabbas kuma 'yan siyasa ba su da tabbas shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda suke kudda kudda Murtala, ake ganin sa a matsayin aminan juna na 'yan takarar gwamna da mataimakinsa, wanda kusan a 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin haɗin kai da fahimtar juna tsakanin 'yan takara biyu kamar Murtala da Nasiru Yusuf Gawuna ba. Yanzu haka Nasiru Yusuf Gawuna zai zama abokin hamayya na Murtala Sule Garo a tsarin siyasar jihar Kano, domin kun san Gawunan yana can a jam'iyyar ADC gurin jagoran ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu haka a siyasa dai ta jihar Kano a wannan shekara, duk da tana zuwa da sauyi, amma wannan shekarar ta zo da wani sabon sauyi da ba a saba gani ba. Mutanen da ba a tunanin za su taɓa haɗuwa a inuwa ɗaya, yanzu haka sun haɗu a inuwa ɗaya a jam'iyya ɗaya, kuma za a kulle ƙofa da su domin ganin yadda za a ga bayan abokanan hamayyarsu na yanzu waɗanda da aminansu ne a tsarin siyasa. Ya kuke ganin zaɓin Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi? Wani sakamako hakan zai haifar wajen ci gaban al'ummar jihar Kano da kuma gudanar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf? Shin Murtala Sule Garo yana da ƙwari a siyasar da zai taimaka wa Abba Kabir Yusuf a matsayin running mate da zai ci zaɓensa a shekara ta 2027, zaɓen da ake ganin zaɓe ne mai cike da ƙalubale, saboda jagoransu na ɗariƙar Kwankwasiya ya ce tabbas sai ya hukunta Abba Kabir Yusuf fiye da yadda aka hukunta su Ganduje, domin ya ce su Gandujen ma sai sun fi su kyan gani saboda salon irin butulcin da suka ce Abba Kabir Yusuf ɗin da makarabansa sun yi. Wani ƙarin tambaya a nan shine, Murtala Sule Garo ya fito ne fa daga Kano ta Arewa, Kano ta Arewan da Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, yake. Kun san kuma yadda aka yi ta zargin cewa mutanen Barau ɗin sun yi ta bita da ƙulli domin ganin kada a baiwa Murtala dama na zama mataimakin gwamna na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yanzu dai ta tabbata ta ƙare. Abin ragewa kawai shine amincewar majalisa bayan tantancewa. Idan har ta tabbata Murtala Sule Garo ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano, yaya siyasar Kano ta Arewa za ta kasance? Magoya bayan Barau za su ci gaba da baiwa Abba Kabir Yusuf gudunmawa kamar yadda suka yi alkawari, ko kuwa za su ja baya? A gefe guda, a Kano ta Arewan dai kun san yadda Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya bayyana aniyarsa ta fitowa takara, wanda wannan shi ma ana ganin wata matsala ce da dole sai gwamna ya jajirce domin magance ta gabanin shiga zaɓe. Idan ba haka ba kuma zai iya zama musu ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Muna dakon ra'ayinku dangane da waɗannan batutuwa da kuma abubuwan da za su iya biyo bayan zaɓin Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano.